Al-Imamu Tabarani, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi riwaya daga Sidna Al-Hassanu ibn Aliyin, Allah ya ƙara masa yarda, jikan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya karanta Ayatul Kursiyu bayan ya gama sallar farilla, to yana cikin tsarewar Allah Tabaraka wa ta'ala har zuwa sallah ta gaba. Ma'ana, Allah zai tsare ka, ya tsare lafiyanka, ya tsare addininka, ya tsare dukiyanka, ya tsare iyalinka har zuwa sallah ta gaba. Ita ma sallar idan kai ka karanta wata sallah ta gaba. Kenan da mutum zai lizamci karanta Ayatul Kursiyu bayan kowace sallah, to insha Allah Allah Tabaraka wa ta'ala zai tsare shi daga dukkan abin ki a tsawon rayuwar shi baki ɗaya. In har kaga wani abu ya same ka, to ka gama sallan azhar ne misali baka karanta ba, to kila zai iya samun ka tsakanin azhar da al'asar. Ko ka gama la'asar baka karanta ba, kila wani abin ki ya same ka tsakanin la'asar da magariba. Amma matuƙar za ka yi wannan karatun Ayatul Kursiyu bayan sallah, to Allah zai tsare ka daga wani abin ki tsakanin waɗannan salloli da ka karanta Ayatul Kursiyu a bayansu. Allah ya tsare mu da tsarewar shi, albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.